Yanda za ki tsotse azzakarin mijinki har ya manta da sunansa. Akwai lokaci da yawa da miji baya buƙatar kuɗi, abinci ko wata kulawa daga gare ki. Ya fi son ya ji kawai sai salon wasan daɗi na sha'awa da lallaɓawa daga gare ki. ‘Yar uwata, a koda yaushe ina bayani yanda za ki kula da mijinki ta fannin tsotson masa azzakari. Akwai yanayin tsotsar azzakari kala-kala. Akwai yanayin da za ki masa shi kansa sai ya san an masa, wanda zai manta da kansa har ma da sunansa, zai manta da inda yake zaune. Ki biyo ni. Ki fara da lasarsa kamar kina shan askirim. Ki fara da ɗan wasa da kan azzakarin nasa daidai inda zuciyarsa take, zuciyar azzakarinsa kenan. Daidai nan za ki fara lasa kamar kina shan lollipop. Daga nan za ki ji ya fara da nishi, yana yi miki wani irin nishi, yana sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya shiga cikin farjinki. To daga nan ba wai tsayawa za ki yi ba, ci gaba za ki yi da aikinki. Ki fara da tsotsa cikin nutsuwa. Ki fara da tura bakinki a hankali a hankali. Kar ki ringa cizar shi da haƙori, da leɓenki za ki ringa wasa. Ki dinga shan azzakarin kamar yadda na gaya miki, kamar kina shan alawa. Ki haɗa da motsa hannu kamar kina shan tsinken kulfi cikin so da ƙauna. Ki fara saka muryarki cikin jikin shi. Yayin da kike tsotsar azzakarin, ki ringa raɗa masa magana. Kina fito da bakinki kina ɗan yin magana da azzakarin nasa. Wannan yana ƙara masa jin daɗi kuma yana sa ya ji ya zauce. Ki ringa faɗa masa, ka ji ko yanda nake ji, ji nake yi tamkar kai kaɗai ne ɗa namiji a duniya, domin ba na ganin kowa sai kai. Maganganu masu daɗi, masu taushi, wanda zai narke. Haka za ki ci gaba da yi masa wa'innan maganganun. A lokacin za ki maida harshenki, za ki maida bakinki cikin azzakarin nasa, za ki maida azzakarin nasa cikin bakinki. Daga nan za ki fara tsotsa kina wasa da ita, ki kai ki kawo. Haka za ki ci gaba da yi. To a nan fa zai zauce miki. Daga nan za ki ji ya fara numfashi ko ya fara sumbatu, alamun ya kusa kawowa kenan. Idan kika ji ya kusa kawowa, ki ƙara zurfafa bakinki ko ki cire ki ringa gogawa da hannunki. Kina kallon idonsa cikin salo. Idan ya zubo, sai ki ringa shansa ko ki lashe jikin azzakarin da harshenki. Wannan salon shan azzakarin yana da matuƙar daɗi kuma duk lafiyayyen namiji yana so a yi masa. Mata, ku daure ku ringa yi wa mazajenku, domin maza da yawa suna buƙatar a sha musu azzakari, amma matan ne ba sa ba da haɗin kai. ‘Yar uwa, kar ki zauna jin kunyar mijinki. Idan har biki wa mijinki ba, to wa za ki yi wa? Ki faranta wa mijinki da abin da yake so. Wannan shi ne.